Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki, za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar, ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama. Kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta, a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka, za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya, ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata.
Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon ƙoda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Soye, soye, ya shige mini zuciya. Soye, soye, ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye, ya shige mini zuciya. Soye, soye, ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye, ya shige mini zuciya. Su wani alamari ne da ke da wuyar ganewa, al'ajabinsa daban ne, ba wanda ya yi kyalewa. Su jarabta ne kuma kowa yana kamawa, ciwonsa yana da zafi, ba wanda zai jurewa. Su wani imani ga wanda ya yi dacewa, su bala'i ne ga wanda bai dace ba. Gashi baya duba kan ya shiga ya zaunawa.
To, yanzu dai shikenan, ba wata matsala, harka ta riga ta faɗa, sai dai mu fatan Allah ya samu dace.
Muna godiya.
A ba komai, ba komai, insha Allah.
To ranka daɗe, za mu koma.
To madalla, Allah ya kiyaye.
Barka.
To madalla, Allah ya kiyaye hanya. Wa alaikum salam. Hajiya, kin fito kenan?
Eh.
Sannu.
Baki kai ashe.
Eh, dattijan unguwa ne suka kawo wata harka, kuma alhamdulillah ta faɗa.
To Allah ya sanya alkhairi.
Amin, amin.
Haka ake so ai.
Ya takura rayuwata saboda tsabar rashin mutunci. Haba. Ni wallahi ban taba ganin dan ana ce in ni ne za a bi ta dahi an kore. Haba, subhanallahi kai. Ka ce babban giwa ce. Yawa gani nan. Baka shigowa. Ranka ya daɗe. Wallahi ba ni da ko sisi yau.
Haba.
Allah. Ka san wannan.
Yau nawa ga wata?
A'a, yau nake jin ko uku ne?
Ko 9 ga wata
ne? Kwana 5 na baka kuɗi wajen 50,000.
Eh wallahi. Ai ranar da ka bani wasu na wani ƙofa a buɗe, awakai suka zo suka sa baki a aljihuna suka ɗauke. Ni ko tun da nake eh?
Na fita na ga inda ka shiga da daddare.
A'a wallahi rage daɗe. To ai jana suka yi.
Na ganka ko ban ganka ba?
Eh?
Na ganka ko ban ganka ba?
Eh. Ka gani. Amma ba can, a'a wallahi ba can na kai ba.
Kan kake kai kuɗin Da na ganka da kwalba ka sha ko baka sha ba?
Rage daɗe. Ni ya zai ai a irin Na?
Shigo ciki ka karɓa to. Shigo ka karɓa.
Wallahi ranka daɗe, ai mota ce sanyi, ka san bana ni ba ma shiri da sanyi wallahi.
Ba ka son sanyi.
Wallahi ba na son sanyi. Ai ba ka gani.
Shigo ciki mu je can in baka.
Eh?
Shigo ciki in baka.
Mu je kana abin. Nan ya aka ya gane? Ya aka ya gane ina so ma dabara. Ka san wayannan yan birnin fa boko ne a kansu. Turanci a kansa inda ka san me. Wallahi ranar da ya fara turanci inda ka san ya kawo turanci nan Najeriya. Ice discontinue waye kaza da sauransu waye ne suke. Kai ai.
Yanzu gashi zan baka kuɗi. Daga nan zuwa kwana 10.
Eh.
Idan ka kuma cewa baka da kuɗi.
Dan tsakura zan ina ci a hankula.
Ai kullum nawa kake ciya?
Ai wa'annan ma lallaba su zan. Lallaba su zan a hankula. A hankula a hankula zan dinga ci.
Saboda haka kuma zuwa wannan gurin da na ganka.
Ina haba. Ranka da ai wancan ma wallahi ban san kawai gani na ne a gun. Ban ma ka san ba yawo nake.
Ka si kaya ka saka, ka daina saka wannan kayan kullum sai an magana ka ce wai.
To ai ka san ni ba dan garin nan ba ne, ai dan Tanzania ne, a can ne rayuwa. Kuma yawanci Eh, yawanci za ga yawanci ai duk mai yawancin za ga gwaiwa ce da su.
Ita Tanzania.
Amma mu yadda Allah ya taimake mu ba gwaiwa ba, al'ada ce dai muka saba da ita. Shine.
Su gwaiwa ce da su sai
Eh mana hina suke ɗaura zani ba, amma mu ai rayuwa sosai.
To me yasa ba za ka yi aure ba kai?
Wallahi ni kaina nan tunanin haka nake. Wallahi ranka ya
Zan baka gida ka zauna.
Eh to. Amma misali.
Eh. Misali ya daɗe da mutuwa.
Ai ranka ya daɗe. Ai ka san mu 'yan Tanzania ba mu da shayi.
Me shayi?
Misali ba mu da shayi ai.
Ba ce da kai.
Yawwa, kaji.
Dai magana.
A'a, ba.
So sirrin zuciya.
Ta mu ce akwai ni sa in ba sauri muka yi ba za mu iya samun damuwa.
Ni wallahi ma yau da ka gani tun da na tashi wallahi nake feeling, I feel somehow. Ban san me yake damuna ba, bana jin daɗi. Ina jin kamar wani abu zai faru da ni.
Subhanallah. Kamar me to?
Kawai dai bana jin daɗi, jikina ba daɗi.
Kina ji madami, ki dinga lazamtar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ki dinga yawan karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sai dai wata ba hairana ba. Ki kwantar da hankalinki. Aure da ke da Alamin kamar an yi an gama. Ki kwantar da hankalinki kamar tsumma a cikin randa. Ba ki da wata matsala.
To amma
Dakata. Duk abin da zaki faɗa na san da shi, kuma already na riga na ji da shi na gama. Ni iya umarni kawai nake bayarwa, amma shiryawa da ɗaukan nauyi, ko kuma in ce shiryawa da aiwatarwa, duk aikin mahaifinki ne.
Shi lissafi yana farawa ne daga ɗaya, amma a ƙarshen tikewarsa idan aka je tik, za ki ga lissafin ya ƙare ne da zero. Wai kina tunanin cewar aurenki da Al'amin manufa guda ɗaya ne da shi? Idan wannan tunanin kike yi, ya kamata ki bijirewa wannan tunanin naki, Ya zama hamɓararren tunani. Wato aurenki da Al'amin yana da manufofi da yawa. Yana da manufar tanadi, yana da manufa ta dalilai, haka zalika yana da manufa na tarin burika da suka daɗe a cikin zuciyata har tsawon kusan shekara 25. Wannan burukan nawa ba za su taɓa samun damar shiga ba har sai ranar da aka ce yau ga kikin aure Al'amin. Kuma da ke ne nake so in samu wannan damar da burukan nan nawa za su cika. Idan kika yi min haka, kin ga mai mun komai ni a rayuwa.
Don haka aiki ne a gaban ki ja. Za mu baki wuƙa da nama. Ya kamata a ce ki zama wacce za ta share mana hawaye daga nan zuwa wani ƙanƙanin lokaci. Ya zamana mu ɗin nan mu zama abin kwatance ke a idon duniya ma baki ɗaya.
Ni kuma insha Allah ba zan ba ku kunya ba. Za ku yi alfahari da ni.
Allah ya miki albarka.
Yawanci irin waɗannan abubuwan suna faruwa ne in mutum ya yi wannan ba wani abu ba ne, kin ji? Ki daina sa damuwa a cikin zuciyarki. Kin ji?
Insha Allah.
Baka dai ciwo ba ko? Sannu. Sannu kaji? Ya haƙuri kaji? So sannu. Sannu kaji? Hai. Hai.
Imran, me yake faruwa ne?
Wallahi madam, ni ban taɓa gani lafiya lau ba ina danna ba birkin motar nan, kin ga yanzu gaba ki ɗaya na danna kwata kwata birkin ya daina ji. Na taka na taka kamar babu komai a ciki. Ki gani? Yanzu kwata kwata ba birki a mota. Dole in dai za mu ci gaba da tafiya sai dai in tsayawa za mu je a gyara birkin, ba birki a motar yanzu.
A'a. Imran, mu koma gida.
Eh?
Wallahi mu koma gida, tunda na tashi yau dama ina tunanin wani abu sai ya faru da ni.
Shikenan.
Inna lillahi wa inna
Ya isa, ya isa, dan Allah ki daina damuwa, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ki daina kuka dan Allah.
Na gaza in yi tsayuwa, na gaza yin zama, na gaza tafiya, na gaza kwanciya. Ban iya shan ruwa ko da kishin kuma yunwa abinci ma baya ciwa. Rana ta zam dare, dare kuma safiya, haske ya zam duhu, komai bai gannuwa. Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai su al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa mara misaltuwa, so ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Ba laifina ba ne ba, su ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa. Kar ku gana zaki su ne min amo. Ya Da ba zai yi na fita ba.
Kai, ina! Ya zama dole wannan yarinyar ta gane kuranta. Ba za yi ba fa! Ina!
Momi, ni kawai na haƙura na bar mata Al'amin ɗin. Na bar mata shi kawai.
Ke, dakata min! Kan ƙara jin wannan mummunar kalmar ta fito daga bakinki.
Ba mu da wani sauran abin da ya rage mana yanzu. Babu sauran mafita.
Ke kike ganin haka sha sha sha. Alamin ɗin zaki ban mata? Wace ce ita? Matsawan ina raye ni da mahaifinki muna numfashi a doron duniya ba ta isa ba wallahi. Alamin kin riga kin mallake shi, kin gama. Shashashen banza, shashashen wofi. Mu za ki mai ƙananan mutane, mun ɗauko aiki tiryan tiryan za ki rusa mu. Ba zai yiwu ba wallahi.
Hairana, wai ni ya aka yi wannan abin ya faru ne? Garin yaya?
Wallahi Mummy, ban sani ba. Amma kin san tun ranar da na tashi kwata-kwata ba na jin daɗi a cikin jikina, kamar wani abu zai faru da ni. Wallahi Mummy, kafin abin ya faru akwai wani mai mashin a gabanmu. Imran ya yi ƙoƙarin taka birki amma hakan bai yiwu ba.
Ba komai Hairana. In ma wani abin ne, in Allah ya yarda babu abin da zai same ki, Allah ya kare ki. Yanzu ina shi Imran ɗin?
Yana can ya tafi.
Bai ji ciwo ba, zai iya fita aiki gobe?
Eh, ba abin da ya same shi.
Ki cire wannan tunanin, kin ji ko Hairana? Salamu alaikum Alhaji. A jikinta alhamdulillahi da sauƙi. Da sauƙi, ga ta nan ma muna zaune tare ai. To, aha, ba matsala.
Hello, Abba. Eh, da sauƙi alhamdulillah. To shi kenan.
Ai na yi baƙin ciki da ba gawar yarinyar nan aka dawo da ita ba. Aka dawo da gawarta ta yi kacce-kacce, ta yi pieces, wanda gawarta ana shigowa da ita ba a gane ma wace ce ba.
Ai ki kwantar da hankalinki. Ai in ta san wata to bata san wata ba. Kuma ai ba hakan nan za mu ƙyale ta ba. Za ki ga abin da zai biyo baya. Wato ba wanda nake tausayi duk duniyan nan irin wannan yarinyar. Kuma za ki ga yadda za a yi wasan. Bari ya je ƙarshe.
Na ji daɗin wannan kalaman naka. Ka ƙara min ƙaimi. Ni ma zan sake taku, zan sake shiri. Ni ma zan bi wata hanyar da dole sai na ƙwato mana 'yanci. Har da 'yar ma za ta yi alfahari da mu. Ta san yasu mu iyayenta ne, haifaffiya ce.
Mu zuba dai mu gani.
Kuda! Kuda da! My name is Kuda. Well done, Galvan. Well done, well done, well done, well done, well done. Kuda! Kuda da! My name is Kuda. Ye mai girma Yesu, na tuna kana da girma. Ye mai suna Yesu, na tuna kana da girma. Kuma yana so ka buɗe da addu'a. Wannan addu'a ta yi sama. Ta yi sama. Yesu ya karɓe ta. Yesu ya karɓe ta. Aiki ya yi kyau ko?
A'a, aiki bai ci ba, Boka Kuda.
Kai. Kai.
Sorry. Amma are you sure you mix the medicine?
Na zuba.
Okay.
Yaro na bawa na ce ya zuba mana kukun gidanmu.
Okay.
Kuma ya ce ya zuba.
This woman, he wanted to settle her problem. To see him? To see him?
Yes, you can.
Okay. I understand. I understand. Yaro ya yi ma ya yi lage-lagen of duty ba. Wannan yaro yana da gaskiya kuwa?
Bai zuba ba.
Sun ce yaro bai zuba ba, yanda suka gaya masa yayi bai yi ba. Bai ma ɗauki magani ya kashi inda yake ba.
Ai ko zai ci ubansa, da ni yake zancen. Au ƙarya ya mun?
Ki gaya mashi zan sa aljanu su ci ban shi, hannunsa zai kana da tefa.
Da kun mun haka ma da an yi daidai ai. Shine maganinsa ai. Ha?
Kina ji ko? Yanzu bari in sake tambaya su tun da an samu wannan matsala.
To.
Galbano, na gaya ma matsalar matan nan. You did not settle in the matter.
Yes, you can.
Okay, well done. Well done, my boy. Okay. No problem, no problem. Kin ji ko? Suna meeting a Ingila, in sun dawo ki dawo za ki samu ansa.
Ba matsala.
I don't like this boy.
Boka ku da zan dawo.
To.
Ranar Lahadi insha Allah.
To.
Zan dawo.
Ehe.
Eh.
Yawwa.
A taimaka.
Ehe.
Ni ko nawa ne zan bayar.
To,
In samu a yi mun aiki ko a cikin irin ayyukanku da kuke yi, ku yi mun aiki kawai in samu buƙata na ya biya.
An gama, yaro ne bai aikin shi daidai ba, ya lalata mana aiki. Da ba dan naki ba ne, da ya ci uban shi.
A zan ci uban shi, zai bar gidan ya sake ai.
Ah, wannan yaro saura ka dafa su mai da shi monkey.
Cewa ne mishi fa ko magen gidan ne ya zuba mata ta ci abincin nan. Magen ta ci abinci, kowa ya bi ni kawai.
Shikenan, me kana nema duniya ka samu. In ka je lahira ma ka san yadda za ka yi.
Na gode, boka.
Yawwa, kina ji na? Har a gama wannan yaki makarinsa, in kin je Maka ba ruwanki da shaida. Idan kun jefe shi, aiki ya ɓaci.
Aikin nawa?
Eh, ko za ki je Maka, kar ki jefi shaidan. Har a gama wannan aiki, ranar da kina jifan shaidan a Maka, gida ya zama ba naki ba, shara za ta dawo danya. In kin dawo kuma aljanu ba ruwansu da ke. Wanda suna bin ra'ayinmu.
Shikenan. Za a yi ƙoƙari a gyara.
Ehe.
Za a yi ƙoƙari.
Take care. Be careful.
Na tafi.
Yawwa, na gode. Safe journey. Safe journey.
Na barka.
Good luck. When a beautiful fairy appear and ask me what was the matter, I need money.
Alhaji.
Na'am.
Ni ko sai nake gani kamar lokaci ya yi da ya kamata a hana Hairana tafiya ita kaɗai ɗin nan da take yi. Bai kamata ta rinka tafiya garuruwa ba, ko da dai da aiki ne yake tasowa, ya kamata a sa wani ya je yi. Ko ba don komai ba, ko don duba da lokacin bikinsu da ya karato ɗin nan. Ka duba ka gani irin matsalar da aka samu. Bai dace ba.
Hajiya, wani lokacin kina bani mamaki yadda kike zuwa da abubuwa.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Shin kun shirya don buɗe ƙofofin samun damarmaki a rayuwa ta hanyar samun ƙwarewa a fannonin fasahar da suke jagorantar makomar duniyar mu ta yau, wato fannin fasahohin zamani? Ku garzayo cibiyar Defend Hub, inda muke ƙarfafa yunƙurinku na neman nasara mai ɗorewa. A Defend Hub muna ba da horo na musamman a manyan fannonin fasahar zamani waɗanda ake matuƙar buƙata a duniyar mu ta yau. Cyber security, wato tsaron yanar gizo-gizo, kare duniyar yanar gizo, tabbatar da tsaro a cikin cinikayyar mu, kuma ka zamo mai fasahar da kowace ƙungiya ke buƙata. Video content creation, ƙwarewa a cikin tsara bidiyo, gyaran bidiyo da ƙirƙirar shahararrun bidiyoyi da ma tallace-tallace. IT support, ka zama ƙwararre wajen magance matsalolin da suka shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma sarrafa ta. Da kuma blockchain development, ka shiga cikin sabuwar duniya tare da ƙwarewa a fasahar blockchain da ke inganta harkokin kasuwanci. Abin burgewa kuma shine dukkan kwasa-kwasanmu suna gudana ne tare da haɗin gwiwar Technology Incubation Center Kano ƙarƙashin hukumar ƙyanƙyasar fasaha ta ƙasa, wato NBTI. Wannan horo na haɗin gwiwa ya samar muku da takardar shaida mai inganci da take nuna ƙwarewa, ta kuma ba ku damar aiki a ko'ina da kuma ƙulla kasuwanci a duk faɗin duniya. Mun samar muku da hanyoyi na musamman wajen ganin mun ba ku cikakken ilimi haɗe da horo ƙarƙashin kulawar ƙwararrunmu waɗanda suke da gogewa a kan fannin. Don haka kada ka yi ƙasa a gwiwa, yi rajista domin cimma muradinka na zama mai tsaron yanar gizo-gizo, ƙwararren mai ƙirƙirar bidiyo, ƙwararren blockchain expert da kuma ƙwararren mai gyaran na'ura mai ƙwaƙwalwa. Ku ziyarce mu a wannan adireshin: Block E37, Technology Incubation Center, TIC Complex, M Street, Farm Center a cikin garin Kano. Don neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu a wannan lambobi kamar haka: 09024950993 ko kuma 08064200257.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Kin manta cewa kowa da ƙaddararsa, kowa da yadda Allah ya tsara masa a rayuwa. Idan abu zai same ka, sabab ne kawai. In Allah ya Haifar da shi sai ya faru. Amma ka ce kai sai ka yi wayo, sai ka yi dabara, ai ba mu da wani tsimi, ba mu da dabara. Abin da Allah ya tsara mutum sai dai ya yi addu'a. Saboda haka mu yi haƙuri, mu miƙa Allah lamarinsa, kan mu nuna wayo ko dabara, mu haɗa da addu'a. Ni ina ganin wannan shine abin da ya kamata.
Ai wanda kai ka faɗa. Ita Hajiya Habiba idan ta tashi nata tsarin iya yin ta ya mata yawa, nuna take kaf cikin gidan nan ba wanda yake son yaran nan sai ita.
Amina.
Na'am.
Ni kike cewa iya yi kuma yau?
To in ba iya yi ba, kin fi kowa son yaran ne?
Ƙwarai kuwa.
Kullum ki dinga wannan tsari haka.
Ai ba sai kin faɗa ba. Ke ma kin san na fi kowa son sa a cikin gidan nan. Tunda dai Al'amin haihuwar shi ne a cikina. Kuma ko ita hairanan da kike gani, shayar da ita ne kawai ban yi ba. Amma ni na rena abina, jinta nake kamar tsagin jikina, kamar yadda nake jin Al'amin. Kin ga ko dole ne in kiyaye duk abin da zai dame ta.
To yayi.
Wato har kike buɗe baki ke ce min iya yi.
Da ƙwarai kuwa.
Haba Alhaji, ka duba ka gani fa. Yanzu Amina a ƙanne na dai wallahi sai dai ba dai ta farko ba, sai dai ta wajen uku. Amma ka duba ka ga yarinyar nan yadda take gaya min magana, wai ni take cewa yar iya yi.
To ke ana zancen ƙanne a nan ne? Ba fa zancen ƙanne ake a nan ba fa. Zance ake yi na cikin gida. Zancen cikin gida ake yi.
Haka ne, gaskiya ne. Kya ce zancen cikin gida tunda kin auri mijina ko? Dole ki rena ni. Tunda kin ga gun da nake kwana.
Wai ku ba za ku daina ba? Me haka ne? Ba daɗi irin wannan abin da kuke gaskiya. Ni ba na jin daɗin ku dinga faɗa kullum faɗa kullum faɗa.
Abin da ya ɗaure min kai gaskiya jiya abin da ya faru.
Gaskiya ne, wallahi ni ma abin yana bani mamaki sosai.
To madam, ke akwai wanda ki a tunaninki akwai wanda kike zargi fa?
No, ni gaskiya ba wanda nake zargi. To amma gaskiya ba wanda nake zargi.
Saboda gaskiya abin nan akwai abin zargi, saboda magana Allah yanda muka ajiye motar nan lami lafiya, a ce wai an duba babu ruwan birki a ciki. Ruwan birki. To gaskiya abin da sai shekara bai ƙare ba. Magana gaskiya sai dai in tsiyaye ruwan birkin nan aka yi wallahi. Ni dai haka.
Gaskiya to gaskiya akwai abin da yake faruwa.
So amma ni da ni gaskiya zo ba na zargin kowa, amma ina ji a raina cewa gaskiya something is wrong.
Ka san menene?
Mm.
Ni yanzu gaskiya ba wani tafiye-tafiye da zan ƙara yi. Zan ma faɗa wa Abba ba zan ƙara tafiye-tafiye ba har sai bayan bikina.
Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa.
Ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne.
Saboda ka san an ce dama idan mutum ya kusa aure abubuwa za su dinga faruwa da sauransu. To ina ji that is abin da ya faru kenan.
Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa. Kar ku gana zaƙi su ne min amo. Ya yi min roƙon da ba zai yi na fita ba.
Barka zuwa. Madalla. Madalla.
Turo ƙofar. Turo ƙofar ka damu raba. Bani.
Amma fa hajiyar nan ta ɗan fara canja hali.
Eh to canza ni ma bani. Canza ka banna.
Me zan baka? Haka fa taimun ta mai da hannunta.
To masaba ku kai da Allah ban da Allah kar ka bata min raina ina tun ina banka ta lalima.
Kai idan ni ne nan aka baka abu na zo na ce ka ban, sai ka nuna min duk duniya ba tsinan na iri na.
Amma dai ina baka ko?
Amma yadda kyar kake ban, ko du kake ban.
Ba ni da Allah, ba ni da Allah.
Gaba ɗaya rayuwarka kuɗi.
Ba ni gidan haya ne ba ni.
Ko ka mutu wallahi ban yadda ka mutu ba, sai an sama kuɗi a hancinka wallahi in baka tahi ba na yadda kawai ka mutu.
Naji.
Ka 500.
Ba ni.
Ka 500.
Gara ni kuɗi su kashe ni ma wani ayo
Ka ɗari ban biyar ga wannan.
ba nan samu canji.
Allah kiyaye muna gadi ka tafi kawai a gunduma sata a kamfani kawai ka zo ka ja mun tsaya.
In na samu biyar na baka.
To ka bani mana mai awara ta zo ai.
Wallahi tala ba zan baka ba.
Kai fa matsalar ta da kake nan. Yadda ka san mai tatsi ne haka kake.
Na ko yanzu tsiran ka bar min. A hoto. Na baka.
Da Allah ba
Allah ran baka. A Allah ba zai ba. Ka ba gode Allah ina da imani cikakke.
Kai.
Wallahi ka gode Allah ma ni
mun. Ka riƙe ƙasar nan za mu sha wahala.
Ka ce kowa ya kutsa a guje, ya kutsa a guje ya yi jeji.
Wallahi tallahi. In Allah ka bani riƙe hannuna.
So yaya shirye-shiryen biki, Hajiya?
To shirye-shirye ni yanzu Alhaji, yanda ake ta abubuwan bikin nan, ai ni abu biyu ne ya sa na a tsakiya. Uwa amarya, uwa ango, kaga kuwa magana shirye-shirye ai ba kamar ni.
Ƙwarai kin zama amara.
Ƙirjin biki ba?
Salamu alaikum.
Alaikum salam to fa.
Lafiya lau, na gajiya.
Alami, an fito?
Ya ɓangaren ka, wane shirye-shirye kake na game da wannan bikin?
Ah, ai ba abin da zai canza insha Allah.
To ka san dai wannan auren shi ne ɗaya tamkar da dubu. Ba mu yi kamarsa a baya ba kuma ba ma jin za mu yi kamarsa a nan gaba. Sannan kuma wani nauyi ne zan sauke a kaina wanda na ɗauka tun da daɗewa.
Haka ne.
Saboda haka ina ganin kai ma abin da kake muna jin daɗi yadda in muka ɗora ka akan tafarki ko gwadabe muka ce ka bi kana bi.
Ai dukkaninmu a ƙarƙashin ka muke. To mu masu biyayya ne ga dukkanin umarninka insha Allah.
Allah ya albarka.
Amin, to Allah ya maka albarka.
To amin amin.
To shikenan.
To madalla.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya tsare. Na ji daɗi sosai.
Eh, shirye-shirye ai yayi kyau.
Insha Allah ai yayi nisa shirye-shirye.
Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa mara misaltuwa.
Wai me yake damun Imran ne? Gaba ɗaya na ga ya canza kwana biyu, ba kamar yadda yake ba. Duk da dai jiya da yau ba ranar aiki ba ne ba, amma na san yana zuwa. Yana zuwa duk da kau babu inda zan je.
Kar ku gana zake so ne min amo, ya yi min roƙon da ba zai yi na fita ba.
So sirrin zuciya, so sirrin zuciya, na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya nake ke tausaya, daure ke tausaya. San ki ba shi da
Hajiya.
To ai ko ba busa akwai ɗaga hannu.
Ina wuni? Ina gajiya? A dama Hajiya abin da ya sa ne na ga yau ba kya fita aiki ranar Asabar ne, shi yasa ban zo ba ai.
To amma dai ko ba aiki, ai kana kira na mu gaisa, amma yanzu kwata-kwata ka daina.
Shikenan. Allah ya baki haƙuri Hajjaji, na yi laifi.
A'a, ba wani laifi da kai. Kawai dai na ji shirin ne ta yi yawa na ce bari in kira ka.
Lafiya ƙalau wallahi Hajjaju. Ko kina buƙatar gani na na zo yanzu ne? Yanzu yanzu? To shikenan, ga nan zuwa.
So ne ya kama ni a zuciya ya ɗaure ni, ga wadda santa ne ya kama Wacce za ta mace idan ba ni, wa zan ba ne, wa za na ƙyale ni, ya zana yi wa za ya fi ni.
Bara zan je zan je gurin aiki.
So ne duk cikin so ne, so ne, so ne, so ne, so ne.
Imran, kai sauri ka zo, ka san kai nake jira, fita zan yi ko?
So ne ba damuwa, so ne rigar So ne na kamuwa.
Okay, mix.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Amarya, ke kuma daga yin maganan aure har kin fara ramewa?
To ki ji ki da wata magana. Ai rama dole ce.
Me yake faruwa ne?
Ai ba sai ne maki bayani ba.
Ki dai yi min don in fahimci ina kika dosa.
Kin san da akwai wahala ka cusa son wanda baya son ka. Musamman wanda baya ra'ayinka. Zainab, kin sani, kuma zan ƙara faɗa maki, ke kin san Al'amin ba ta ni yake yi ba. Ga yarinyar nan Zara ta taso ni a gaba. Kuma ba na so in rusa wannan burin Daddy. Yanzu kin san hatta kai ta kawo da Imran kawai nake zama in ji daɗi a rayuwata.
Me kike nufi?
Ba abin da nake nufi. Abin da yake zahiri shi nake faɗa miki.
Hairana, kin san ke ba yarinya ba ce ba. Kin san abin da yake daidai da wadda bayi daidai. Ki yi tunani da hankalinki. Ki manta da kowa da komai. Ki fuskanci abin da yanzu ya tunkaro ki. Kowa da kika gani a wannan duniyar, kowa yana tafi da ƙaddararsa ne. Na tabbata idan aka yi auren, hankalin Al'amin zai dawo kanki.
Amma kuma Zara.
Kar ki faɗi komai, kar ki faɗa min komai. Ki manta da ita, bata isa ta miki komai ba. Ke ma kin sani aure tsakaninki da Al'amin ba makawa sai an yi. Idan kin ga ba a yi wannan auren ba, sai dai idan ke ne kika mutu ko kuma shi ya mutu. Don haka ki nutsu, ki san me kike yi.
Su wani imani ga wanda ya yi dacewa, su bala'i ne ga wanda bai dace ba. Gashi baya duba kan ya shiga ya zaunawa.
Alhaji, ya kamata a ce duk yadda za mu yi mu samu mu ƙwato wannan dukiyar namu. Kana gani fa mun jarraba hanyar hatsari, abin bai yiwu ba. Ya kamata a ce kullum mu zurfafa tunani.
Wato, Maimuna, sanin kanki ne, kin san cewar da wannan tunanin nake kwana nake tashi. Kuma shi irin wannan lamarin idan ya zo, tsayawa ake a natsu, a fuskanta, a hankalta, saboda kada a maimaita irin kuskuren da aka yi a baya. Wannan shine kaɗai da ke ga ina taka tsantsan.
Na ga lokaci yana daɗa karatowa, mu kuma mun zauna sai jan ƙafa muke yi. Kar a zo mu zo mu saki jiki har fa a zo a yi auren nan ba mu komai a kai ba.
Ni kuma yana gaya miki, a guarantee you babu wani abu da zai zo ya faru. Ki bari kawai.
Assalamu alaikum. To shi kenan. Na gode. Allah ya gafarta. Na gode. To Allah ya saka da alkhairi. Malam mai gobe da nisa ya dawo. Kaga aikin mu cikin sauƙi.
Blues now and the ferry is now. Wallahi wallah ba ta mugun jin daɗin wurin ta nake yi. Blues, blues now and the ferry is now.
Mai gadi.
Na'am, Bintutu.
Biliyaminu mai gadi. Gani. Nasiru Kuku ne ya ce kana nema na.
Ina cikin aiki na bari na zo, menene?
A'a, ai wannan abinci aka kawo.
Eh.
Eh, na ci, to shine kwanukan na ba su a ciki. To shine tun ɗazu na rasa wanda zai kai, sai na ce ya kira min ke ki zo ki ɗebi kwanukan ki kai cikin gida a wurin.
Abinci? Ka manta yau ba a abinci? Abinci kuma?
Ye?
To wani irin abinci? Ni ban gane abin da kake nufi ba. Ina kwanukan?
A'a, kwanukan suna ciki fa.
Kuma na yau?
Eh. Masu wannan.
To ba a abinci yau, ni dai ban san waye ya kama kwano.
To ki ɗebe su ki kai mana, zan miki ƙarya ne?
Ɗauko mun, ɗauko.
A'a, ki shiga ki ɗauko mana.
Awo.
Ni ma ba ne na. Tarko na ya faɗa ya bura. Me haka? Kai, tsaya ki ji, tsaya.
Wallahi tallahi ka taho. Ka taho, a yi kai ɗan iska ne, munafiki ne, algungumi.
Waye?
A gidan nan dama haka Allah ya kawo mana irin ka, matsiyaci.
Ke, da Allah yi mana shiru da Allah.
Wallahi na gaya hajiya.
Ba wani ba abu kawai dan na wannan?
Na rantse da Allah dan dawo, zo daga nan.
Ke, yi shiru da bakinki.
Zo daga nan barar da kai.
Tsaya ki ji da Allah. Sha sha sha. Zan so miki alewa ka wannan, alewa na mai kaci wannan ta yara.
Wallahi ba wani alewa da zaka faɗa, duk abin da ka faɗa, duk abin da zaka yi na gaya hajiya.
Ke,
Daman ga hajiya tana da 'yan mata da yawa a gidan.
a'a.
Wallahi duk zaka ɓata su ɗan iska, yana gaya hajiya.
Tsaya ki ji Ladidi, Ladidi, ke, Ladidi.
Wallahi na gaya hajiya. Wallahi mun tota sunana, mun tota sunana munafiki.
Ai,
Hada mata sunan ege eh eh.
jikar uba.
Wayo wallahi.
Tsaya ki ji. Na san a'a, na san abin da kika kunsa ran nan a zanin ki kika fita da shi.
Na tsaya ta ko mangare ka. Kai au ka gani?
Yana faɗan maganganun nan. Eh?
La.
Wannan ɗanyar doyar da sauran wani abu kika yi uwa an abun nan.
Daman kana gani?
Eh?
To dan Allah kowa ya kurba kowa asiri.
In kin zo mun koma ba, ai.
Na koma kuma bari yau gobe.
Eh? Eh ma.
Ba dama in faɗa hege a ya ganni.
A kanki.
Allah ya saka min.
To mu fa za mu iya bin dukkanin wata hanya. Dan duk wanda kika gan shi a duniya kika ji labarinsa, to in kika je kika tambaye shi za ki san ya sha gwagwarmaya da fama kala kala.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya na ga haka kuma?
Me ya faru malam?
Alamu ni ban taɓa ganin wani ɗan adam a gidan 16 ba sai al'amari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan eh, wannan al'amari naku ya girmama.
Gidan 16.
Ga ku nan a gidan 16, shi kuma ɗan adam baya rayuwa a cikin gidan 16.
To ya kenan za mu yi?
Akwai gagarumin aiki ja a gabanku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana maganin wannan gagarumin matsala.
Akwai yanda za a bi.
To,
Ita dabara ba ta ƙare mana matsawar mutum ya zo inda muke.
gaskiya ne.
Akwai wani laƙani da zan baki.
To, to.
Sunan laƙanin Bai ta zaizai.
Ta sai sai.
Bai ta zaizai.
Alhamdulillahi.
Ai kwalli ne za a je a haɗa shi.
Eh.
In aka haɗa kwallin za ta yi ido huɗu da ita da Al'amin. Amma akwai ƙalubale.
To,
Matsawar ta yi ido huɗu da wani, to akwai matsala.
inna lillahi. Ayin Allah da haka ba ta faru ba. Za a kiyaye, za a kiyaye.
Ga wannan. Yawwa. Amman za mu karanta ƙaumar ludai ƙafa 1,007,000. Sannan za a karanta watalar suna 117. Wa'yannan abubuwa in aka yi su, to su ne mahaɗin wannan laƙani da zai tabbata.
Wato shi ƙanwaye ludayi ɗin da kace ludayi na dama fura?
Da ake sha?
Ƙammallu dai.
Ƙammallu dai.
Yau ammallu dai ai wasu abubuwan mu ne da muke aiki da su a cikin littattafanmu.
Amma dai wannan ayoyin naka ba a cikin Ƙur'ani suke kuwa?
A cikin littattafanmu suke.
Oh, ku na malamai.
Ai kai.
A to shikenan.
Ai muna taƙama da watalar kara suna ƙauman ludai, duk su muke karanta a wajen biyan buƙatunmu.
Ikon Allah.
Eh, in muka sa su a gaba to insha Allah sai su sa buƙatunmu a gaba.
Ikon Allah.
Eh, sai a samu da Allah duk abin da za a yi sai a samu a yi shi cikin gaggawa.
Insha Allah ina koma wani akan lamba ɗin naka ne yake aiki?
Eh, Eh, amma kada a saka a cikinsa, a sa a Opay saboda
To a ina koma zaka ji Allah ina koma insha Allah.
eh, ba damuwa, ba damuwa.
Bari in tafi.
Kai.
A'a.
To, assalamu alaikum.
Alaika assalam. Alhaji, ka fito?
Allah ya yi. Me labari?
Alhamdulillah. Alhaji, ƙarshen tuka tiki tek. Na je gun mai gobe da nisa, kaga abin da ya bayar. Kwalli ya bayar bi ta zaizai.
Ya sunan shi kika ce?
Alamin! Yarinyar nan tana rangada kwallin nan. Suna ido huɗu da Alamin an gama, sai dai ibe ta duk inda take so, sai abin da ta ce masa. Kayi ka aiki ya zo mana da sauƙi.
Wannan aikin nasa ya yi kyau. Eh, na yaba wannan fitar. Eh, ya kika ce sunan shi ƙwallon?
Bi ta zaizai har gatso gatso.
Me kika ce?
Bi ta zaizai har gatso gatso.
Kika ce me?
Sai ya zagaya su to.
To amma me yasa na ga ita kuma ranta a ɓace? Me ya ɓata mata rai?
A'a ba. Haba Alhaji. Kai baka san ɗan yau ba, bari ta ganta yar ɗaya ɗaya. Tana shagwaba, shagwaba ce kawai, ba wani abu ba. Share hawayenki yanzu, idariya idariya idariya, alamin adamin hannunki bi ta gaizai. Kai jama'a.
Yanzu da na shafa wannan na haɗu da ya Al'amin, shi kenan zai so ni? Aiko yanzu nan zan shafa in je in same shi, don na san yanzu yana nan a ɗaki bai fita ba.
Zara,
Na?
Me abin da ya faru haka ne?
Wallahi ciwon ido nake yi ne.
Kuma shi ne yake rufe fuska haka?
Shi yasa.
Shikenan to. Zara!
Tana rangada kwallin nan. Suna ido huɗu da Alamin an gama.
Kai! Wallahi Allah ya isa tsakanina ni da kai, na rantse da Allah.
Shifa'un takenmu Islamic medicine.
Amin. Amin matata, amin Hauwata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
Tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin yelo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Wayanda suke ƙasashen waje na gari muke tura musu, ba na ruwa ba, saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko uric acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara.
Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudiya Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu, kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ban biya kuɗin wuta ba, me amfanin application ɗin da yake wayar Hawa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi, wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Bai kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.